Ana kukan targaɗe sai ga karaya, gwamnatin Najeriya ta dakatar da karɓar digiri daga jami'o'in Togo da Benin, wato ƙasar Togo kenan da kuma ƙasar Benin, wanda dukkaninsu maƙwabtan Najeriya ne. Wannan ya biyo bayan wani rahoton da jaridar Daily Nigerian, wato jaridar nan da ake bugawa ta yanar gizo, ta bankaɗo a yayin da ta yi amfani da wani wakilinta wanda ya musu binciken ƙwaƙwaf. Wannan da kuke gani shine ya binciken ƙwaƙwaf wanda a cikin sati 6 ya samu digiri, wato ya kuma shiga kam na bautar ƙasa a Najeriya, wanda wannan ya tada hazo a ɓangaren ilimi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ta bakin ministan shi na ilimi, ta bakin sakataren yaɗa labarai na ofishin na ministan na ilimi, ya tabbatar da hakan ga manema labarai a sanyin safiyar yau. Ya ce dakatar da karɓar digirin daga waɗannan ƙasashen Togo da Kwatano ya zama wajibi, lura da yadda 'yan Najeriya marasa tarbiyya ko kuma gurɓataccen 'yan Najeriya suka shiga sahu domin samun digiri ko kuma samar da digiri wa mutane wanda ba na sahihi ba. Idan yau ka fara bibiyar wannan kafa tamu, ka danna subscribing ka kuma danna ƙararrawar sanarwa, domin da zarar mun ɗora shirye-shirye za a sanar da kai. Yanzu dai abun jira a gani ta yanda ko kuma yanda masu riƙe da digirin daga Kwatano da Togo za su mai da martani wa gwamnatin Najeriya dangane da wannan hali da suke ciki.
Ga Mai Biredi TV, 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 faɗakarwa, nishaɗantarwa, nishaɗi, Mai Biredi TV, Mai Biredi TV.
Online Gagara Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, gidan TV tare da nishaɗantarwa, tare da nishaɗantarwa.